Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barka da zuwa wannan shirin na Dandalin Taurari Abu Ɗaya. A yanzu za mu shiga cikin gari don mu ji menene wannan abun guda ɗaya. Baya guda gare ni wajenka.
To, Allah ya sa na sani.
Kama ni ya ɓata maka rai cikin duniya ga?
Ba cikin duniya yanzu. Abin da ya ɓata min rai gaskiya gaba ɗaya duniya kuku dai.
Eh, haka ne.
Ba yanzu da cikin rayuwa ni yanzu abin da ya ɓata min rai. Dans tous les cas, vraiment, moi je suis un étudiant.
Kai, kai, yaya, a'a. Ƙyale shi.
Mutane suna karatu yanzu babu aiki, mu on sait pas c'est quoi le problème. Gaskiya ni wannan abu yana ci mun tuwo a ƙwarya.
Me ya ɓata maka rai cikin rayuwa?
To, a rayuwata ta duniya abin da ya ɓata min rai, maƙiyin ɗan gata wanda an kai duniya da lahira domin shi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Me ya ɓata maka rai cikin rayuwa?
To, ni dai abin da ya ɓata min rai cikin rayuwa ga ta duniya gudana. Wallahi ni dai babban abin da ya ɓata min rai cikin duniya talauci. Shi ɗaya ka ɓata min rai cikin duniya.
Bawan Allah, muna da tambaya guda gare ka.
To, Allah sa na sani, madam.
To, ina so in ji abu guda wanda yake baka haushi ko wanda ya taɓa baka haushi.
To, gaskiya ni abubuwan da suka bani haushi a rayuwata suna da yawa.
To, mu ji guda ɗaya daga cikinsu.
Ka samu bac, in baka samu bourse ba, duk yanda kake ka samu aide sociale. Amma har yanzu magana da ake ciki ni ban same ta ba.
To malama, tambaya ce gare mu gare ki.
Ina ji.
Menene ke ɓata miki rai ko menene wanda ya wuce dai wanda ya ɓata miki rai biki ji daɗin haka nan ba?
Kamar ni ba ni so duniya ga ina zama da mutum yana ta cin amana ta. Shi ɗaya na bai birgen cikin duniya.
Bawan Allah, tambaya guda gare ni wajenka.
To, Allah sa na sani.
Ah, kamar mina na ka ɓata maka rai cikin duniya?
Yanzu cikin duniya. Aikin gana kuma ina fata Allah ya raba ni da shi. Eh.
Wani irin aiki?
Aiki wanga na bilo.
Ina so in ji kamar me ke ɓata maka da rai.
Abin da ya ɓata min da rai duniyar ga, gaskiya abu guda na ya ɓata min da rai, maƙiyin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
To bawan Allah, muna da tambaya guda ɗaya gare ka.
Ina sauraron ki.
Kamar me ya ɓata maka rai?
Ni? Rayuwar ga ta duniya, to abin da ya ɓata min rai wanda in na tuna da shi kuma raina ya ɓaci. Rayuwar ga ƙaunar mamata ta taɓa min alƙawali na ɗiyarta. Daga ƙarshe bayan na gama wahala yarinyar girma ya taso mata, wallahi sai ɗaya ni ji labarin wai an kawo mai engage.
To, tambaya guda ɗaya gare mu.
To, Allah ya sa na yi amsa.
Aha, kamar cikin rayuwa hakan ga wani abu na ka ɓata muku da rai?
To, gaskiya dai in dai an ka ce rayuwa ta ƙumshi abubuwa da dama. Dan ni yanzu gaskiya abin da ke ɓata min da rai matuƙa wanda nake soyewa da shi gaskiya bai kai rashin aiki wanda yanzu matasanmu ba su da shi ba nan ƙasar Nijar.
Ina da tambaya guda ɗaya gare ku.
To, Allah ya sa na sani.
Kamar wani abu na ka ɓata muku da rai?
To, ni dai yanzu a bisa wanga lokacin abin da ni ya ɓata mini rai, kamar ina son abu wani ya ce yana son shi.
Hadhihi kidnapping.
Na sai ya kasance duk abin da na tunkara ya kasance a ni kaɗai ne ke da shi.
Hadhihi Boko Haram.
To bawan Allah, ina da tambaya guda ɗaya gare ka.
To, ina jin ki.
Kamar cikin rayuwa wani abu na ɓata maka da rai ko yana ɓata maka da rai?
To, gaskiya abin da ni dai yanzu a yanzu dai babu abin da ka ɓata min da rai.
Kun ga illar shaye-shaye ko?
To jama'a, kun saurari wannan abin ɗaya daga bakin mutane. A nan muka tsaya, sai dai wani sati idan mai duka ya kai mu.
Idan kai ko ke yanzu ne ka ziyarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta da danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Dandalin Taurari, taku ce.